A yau idanun duniya ya karkata ne zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake jin ƙarar ƙugin yaƙi da tashin hankali sama da shekaru 40 da suka gabata. Sai dai wannan bidiyo mun kasa shi gida huɗu, inda na farko za ku ji yadda ƙasar Saudiya ta yi maza ta garzaya Koriya ta Kudu da kuma Italy domin sayen jiragen yaƙi da kuma jiragen ƙarƙashin ruwa, wato submarines, yayin da take cikin fargaba na ɓarkewar yaƙi tsakanin Amurka da kuma Iran. Ɓangare na biyu kuma za ku ji sabuwar barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ga Iran da kuma rashin amincewarsa ga ƙawayensa na yankin. Sai kashi na uku za ku ji martanin jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya ce Amurka tana son ƙwace Iran ne. A kashi na huɗu kuma za ku ji sharhin manazarta kan ko Saudiya ta daina yarda da kariyar Amurka ne ko kuma ke faruwa tsakaninta da Washington. A yau idanun duniya gaba ɗaya sun karkata ne zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake jin ƙarar ƙugin yaƙi na tashi sama da shekaru 40 da suka gabata. Amma kafin mu shiga cikin wannan labarin, akwai wasu tambayoyi masu muhimmanci da ya kamata mu yi. Shin me yasa ƙasar Saudiya, wanda ta jima tana dogaro da Amurka, kwatsam ta koma neman makamai da Koriya ta Kudu da kuma Italy? Sannan maganar Ayatollah Ali Khamenei game da cewa Amurka tana so ta ƙwace Iran ne, me yake nufi? Za ku ji amsar waɗannan tambayoyi duka. Yayin da ake fargabar ɓarkewar rikici tsakanin Washington da Tehran, ƙasar Saudiya ta nuna alamun tsoro da rashin nutsuwa game da yadda iko ke sauyawa a yankin. Rahotanni na musamman daga Defense Security Asia sun tabbatar da cewa mahukuntan Riyadh sun sauka a birnin Seoul na Koriya ta Kudu. Sun je tattaunawa ne kan sayan jiragen yaƙi na zamani wanda ake ce musu KF-21 Boramae, wanda wannan ba ƙaramin labari ba ne, domin a al'ada Saudiya ta saba siyan makamai ne daga Amurka. Amma yanzu kwamandan sojojin saman Saudiya da kansa ya ziyarci kamfanin Korea Aerospace Industry, wato KAI. Hotuna sun nuna shi a zaune a cikin cockpit na jirgin KF-21 yayin da jirgin ke ɗauke da tutar Saudiya. A nan bari mu ɗan dakata mu duba tsokacin masana kan wannan ziyara ta ƙasar Saudiya. Masana tsaro na ganin cewa Saudiya a yanzu ta fahimci cewa kowa ta kansa yake yi. Dogaro da Amurka zalla ba ƙaramin haɗari ba ne gare ta. Idan yaƙi ya ɓarke, Saudiya tana tsoron cewa ita ce za ta zama filin daga. Bugu da ƙari, Saudiya bata tsaya nan ba. Rahotanni sun nuna wata tattaunawa da kamfanin Fincantieri na ƙasar Italiya don sayan jiragen ƙarƙashin teku, wato submarines, ƙirar Todaro class, wanda wannan shine karo na farko a tarihi da Saudiya ta mallaki jiragen yaƙi na ƙarƙashin ruwa, wanda hakan ke nuna cewa tana shirin kare gaɓar tekunta da kanta ba tare da jiran taimako daga waje ba. Bari mu duba kashi na biyu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake tada kura a wata hira da ya yi a gidan talabijin ɗin Fox News a ranar 31 ga watan Janairu. Trump ya bayyana cewa Amurka ta daina gaya wa ƙawayenta na yankin Gulf, ciki har da Saudiya, dabarun yakinta. Trump ya ce, "Muna da jiragen ruwa manya mafiya ƙarfi a duniya a can, sannan suna gab da isa gaɓar tekun Iran. Idan mun cimma yarjejeniya, hakan zai fi kyau. Idan ko ba mu cimma yarjejeniya ba, za mu ga abin da zai faru." Amma sai dai bai tsaya a iya magana kawai ba, aiki ya biyo baya. Amurka ta tura da jiragen ruwanta mai ɗauke da jiragen yaƙi na aircraft carrier masu amfani da makamashin nukiliya zuwa yankin. Wannan jirgi yana ɗauke da jiragen F-35C Lightning II masu ɓoye rada, wato stealth fighters. Haka kuma yana ɗauke da jiragen FA-18 Super Hunters masu ƙarfin gaske. Sannan yana ɗauke da jiragen EA-18G Growlers masu lalata na'urar sadarwa gaba ɗaya. Wanda wannan runduna tana nan tana shawagi a tekun Larabawa a matsayin sako kai tsaye zuwa ga Tehran. Bari mu duba kashi na uku, wato martanin Iran. Shin Iran ta tsorata da wannan maganganu na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump? Amsar ita ce a'a, domin jagoran juyin juya hali na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fito fili ya mayar da martani mai zafi. A cikin wani jawabi da ya yi ga al'ummarsa, ya bayyana cewa matsalar Amurka da Iran tana da tushe guda ɗaya ne. Amurka tana son ta mallaki Iran ne da ƙarfin tsiya. Ga abin da ya faɗa cikin sauti.
مسئله آمریکا.
Amurka tana son ƙwace Iran da ƙarfi, amma mutanen Iran da Jamhuriyar Musulunci ba za su taɓa yadda da hakan ba. Shekaru 30 suna cin karensu ba babbaka a zamanin Shah, A yanzu kuma suna so su dawo da wancan lokacin ne, amma mun riga mun yi tsayin daka kuma ba za mu taɓa ba su wannan damar ba. Sannan Khamenei ya yi gargaɗin cewa duk wani hari daga Amurka ba zai tsaya kan Iran kaɗai ba. Idan suka fara yaƙi wannan karo, zai zama yaƙin yankin ne gaba ɗaya, wato regional war. Wannan yana nuna cewa Iran za ta yi amfani da ƙawayenta a Yaman, Lebanon, Iraki da kuma Syria wajen kai hare-hare kan duk wata ƙasa da ta baiwa Amurka mafaka, wanda hakan ke nufin ƙasashe irin su Saudiya, UAE da kuma Isra'ila suna cikin haɗari. Yanzu kuma bari mu duba kashi na huɗu, wato sharhi da kuma nazarin masana. Amma bari mu fara da wata tambaya mai muhimmancin gaske. Me yasa muke ganin Saudiya na gaggawan neman jiragen ƙarƙashin ruwa da kuma jiragen sama da Koriya a daidai wannan lokaci? Masana na ganin cewa wato abin da ke faruwa a yanzu shine rashin tabbas. Saudiya ta ga yadda aka yi a baya lokacin da Houthi suka kai hare-hare kan matatun man Aramco, Amurka bata iya yin wani abu ba. Yanzu kuma gashi Trump yana cewa ba zai gaya musu wani abu da zai yi a yankinsu ba. Wanda hakan yasa Saudiya ta fahimci cewa idan wuta ta tashi, babu shakka za ta ƙone da ita. Sayan jiragen KF-21 daga Koriya yana nufin suna son fasaha mai sauƙi wacce ba ta da sauran wani sharaɗi daga Amurka. Sayan jiragen ruwa kuma daga Italiya yana nufin suna son ikon kare tekun Fasha da kuma Bahar Maliya, inda Iran take da ƙarfi sosai. Amma tambaya shine, yaya batun Amurka fa? Shin Trump da gaske yake zai kai hari, ko kawai salon siyasa ne irin nashi? Masana na ganin cewa Trump ɗan kasuwa ne kuma ƙwararren ɗan siyasa ne. Yana amfani da dabarar matsin lamba, wato maximum pressure. Yana so ya tilasta wa Iran ta dawo kan teburin sulhu ta hanyar nuna mata ƙarfin soji. Amma babban haɗarin da ya fuskanta shine Iran kuma ba ta tsoron mutuwa. Kamar yadda Khomeini ya ambata cewa suna ganin mutuwa a matsayin shahada ne. Idan Amurka ta kai hari, Iran ba za ta yi wani faɗa da jiragen Amurka a sama ba. Za ta yi amfani da makamai masu linzami ta ƙarƙashin ƙasa ne da kuma jiragen ruwa masu sauri domin lalata sansanonin Amurka a yankin. Wanda wannan shi ake kira asymmetric warfare a filin yaƙi. Sannan wata tambaya mai muhimmanci again, mecece makomar farashin mai da tattalin arzikin duniya idan wannan rikici ya barke? Masana na ganin cewa wannan rikici zai zama bala'i na gaske, domin kusan kashi 30 na man fetur ɗin duniya yana wucewa ne ta mashigar Hormuz, wanda kuma Iran ce take da control da iko da wannan gurin. Idan yaƙi ya ɓarke, Iran za ta rufe wannan mashiga, farashin mai kuma zai iya ninkawa sau biyu a rana guda. Ƙasashe masu tasowa za su shiga cikin matsanancin hali. Shi yasa ƙasashen Turai da Asiya suke ta ƙoƙarin ganin ba a yi wannan yaƙi ba. Daga ƙarshe, abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya tamkar wasar dara ne mai cike da haɗari. Amurka ta baza dakarunta, Iran ta lashe takobin ramuwar gayya, Saudiya kuma ta shiga yawo duniya domin neman makaman da za ta iya kare kanta. Amma mu dai za mu ci gaba da sanya ido da bibiyar wannan lamari har mu ga yadda za ta kaya. Kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.